أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 18 ga watan biyu shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Jumada Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ta Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i muna nan dai. Yau za mu tashi ne a Suratul Hashr, wato kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Suratul Hashr tana magana akan yaƙi, dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin birnin Madina. Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah ya ce duk halittun da suke cikin sammai, aminal mala'ikati, wa ma fil ardi, da halittun da suke cikin ƙasa, wato min al khala'iqi al mukhtalifati, na daga halittu daban-daban, tun daga ɗan adam da ƙwarinta da itatuwanta da ganyayyakinta da tsinkayenta da kara, duk abin da ka sani kawai a bayan ƙasa. Allah ta to shi ma ya tasbihi ma Allah. Ashe a cikin wannan ɓangare, wanda duk yayi tawaye daga cikin mutane baya yi wa Allah wannan ibada, ya kwana ciki. Allah yana da masu ibada, ya ba musulmi. Wa huwa al-aziz, kuma Allah shi ne mabuwayi. Wai don mutum ya ki masa ibada ba zai gagare shi ba, da ya kama shi zai masa azaba. Al-hakimu, kuma goni ga tsara dokoki, duk dokoki ba masu kyawu kamar dokokin Allah. Sai ya ce mana:
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
وقذف في قلوبهم فاعتبروا يا أولي
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi. Ai Allah ne da kansa ya fitar da ahlul kitabi, waɗanda suke kafirai daga cikin ahlul kitabi, Yahudu da Nasara na Madina da suka kulla munafurci da na ƙauyuka. Malama suna ce maɗaukan Bani Nabiri, kada tambaye ni aya a kansa. Allah ya ce to su ne Allah da kansa ne ya fidda su li awwalil da diyarihim, daga gidajen su, li awwalil hasri, tun ranar gamuwa na farko. Ba su iya tsayawa sun yi yaƙin ba, ai sun fice daga gidajensu. Allah ke ni na fidda su. Sai ya ce: ma zanantum an yakhruju. Ku sojojin manzon Allah, barajen manzon Allah, mu'minai, sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku yi tsammani an yakhruju, waɗannan Yahudawa za su fita ba, don masu ƙarfi ne, suna da makamai, kuma ɗan ƙasa ne nan kuka same su. Ku da kanku ba ku tsammanin su fita ba, amma da Allah ya tashi hudda su ba su gagara ba. Eh, ma zanantum an yakhruju wa zannu, su ma kansu Yahudawan da na ƙauyukan da na birnin Madina suka kulla munafurci da su, su ma wato sun takankance, sun tabbatar wato annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, saboda tsaron da suke da shi, saboda gyara wuraren da za su yaƙi da suka katange, Ya daidaita yadda kamar ba za a iya kai musu hari ba. Su ma sun yi tsammani wannan abun zai kare su min Allah, ai min azabillahi, ai min qatlil mu'minina. Sun yi tsammani zai kare su, ko Allah ba zai iya musu azaba a cikin wannan shingen nasu ba. Malam kaji, amma da Allah ya tashi wa atahumul azabu fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Sai Allah ya zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Suna kallon gabar, ai suna kallon yamma, sai Allah ya zo ta bayan su kawai ba su sani ba. Malam kaji abin da Allah ya nufi. Yaya ya zo musu da irin wannan? Ya ce wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Malam kaji, walillahi junudu samawati wal ard. Ai wa ma ya'lamu junuda rabbika illa, babu wanda ya san adadin sojojin Ubangiji sai dai wani. Kaji a cikin tsoro ma yana daga cikin mayaƙan Allah. Da Allah ya tashi sai ya jefa musu tsoro a cikin zukatansu. Duk jarumtan soja, duk jarumtan mutum, duk jarumtan namiji, da tsoro ya kama shi magana ta kare.
Gaskiya ne.
Tsoro ba ƙaramin mugun abu ba ne.
Ƙwarai.
Allah ya ce to tsoro na jefa musu, ko gani aka kada gudu za su. Tsoro bai da kyau ai.
Ƙwarai.
Allah ya ce kaji yadda na sa musu tsoro gaba ɗaya suka ga kai sun halaka yau ba su gudu ba. Wa kaza fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim. Suka zo suna rusa gidajen su da kansu. Sai ƙwarai ko kowa ya samu na tsira. Ka balle wundo in na zinari ne ka ɗauka, in abin da zaka je shi musulmi ne da shi kana bankara kana jifa, ni zai maka?
Babu.
Allah ya ce bayan sun yi wannan rusawa da hannunsu bi aidil mu'minina. Allah kuma ya zo ya sa hannun mu'mini suka ƙara sauran gida aka rusa shi gaba ɗaya, ba abin da aka bar musu. Sun tafi. Su kan sun bar ƙasar kenan, sun nufi ƙasar Sham. Za su gudun hijira dole. Shi ne suka yi suka watsa a can. Sai ya ce, fa ta biyu, to ku lura mana, ku lura mana ku wa'azantu, ya ulil albabi, ya ulil absari, ya ku masu hankali masu basira, ku lura mana da abin da Allah ya muku. Sai ya ce,
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Walaula, Allah ya ce ba domin an kataba Allahu alaihimul jala'a, ai aujaba alaihimul khuruja, shine aljala'a. Ba don Allah ya wajabta musu fitan nan ba suka yi dan dogo, da sun tsaya in ji Allah la'azabahum fid dunya, da Allah ya azabtar da su a nan duniya, da Allah ya kawo aidil mu'minina, hannayen mu'minai duk sun gama da su. Shine azaban duniya da za a musu. Amma a ce fitan nasu ya zama musu alheri, da ba a bari sun kafta yaƙin nan ba, tsoro ya kama su suka gudu. Allah ya ce ba don na rubuta musu fitan ba, la'azabahum, lalle da Allah ya azabtar da su fi duniya, tun a nan duniya, da sun ga mummunan kisa da za a musu. Walahum fil akhirati azabun shadid, azabun nar. Kuma a lahira bayan an kashe su a nan duniya, to suna da azaban wuta in ji Allah in kiyama ta yi. Yace,
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Zalika, ai zalika al'azab, wancan azaban da aka musu da kuma kuransu da aka yi, in ji Allah, kuma da sun tsaya azabtar da su a nan duniya, ranar lahira su shiga azaban wuta. Zalika, abin da yasa haka, bi annahum shaqqullah, saboda sun saba wa Allah wa rasulahu, sun saba wa manzon Allah sallallahu ai khalafu Allah wa rasulahu, sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah in ji Allah. Kuma al'adan duk wa man yushaqillaha bi tahqiqi qafin wahidin, in ka je wani gun sai ka warware su kuma ka cire ƙarfin ko ka ce wa man yushaqiqir rasula. To akwai irin su ne da yawa a cikin Alqur'ani. Idan an ta tahqiqul kafaini, to sai ka cire ƙarfin ɗaya, sai a kawo su kan bai dukan su ba su da ƙarfi. Amma in ka idgamul kafi fil kafi, sai ka ce wa man yushaqillaha, to nan ne za a samu maddin muttasilu al-musaqqalul kalmi ya shigo shi kuma, wanda sai an yi nadda akan yaɗin. Yan uwa musulmi, a ce wa man yushaqqillah wa man yukhalifillah, duk wanda yake saba wa Allah da manzo, to fa inna Allah, lalle Allah a tsaya wannan mutumin shadidul iqabi, mai matsananciyar azabar damuwa da diddigi. Sai ya ce, amin abaka.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
To shi kenan yanzu annan Yahudawan Madina da na gefe sun gudu wanda suka kulla munafurci. Domin alkawari aka yi da su shigowar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama birnin Madina lokacin da yi hijira, an zauna an kwakwafe alkawari an yi komi. Su waɗannan Yahudawa da suke cikin gari sai suka tafi suka haɗa kai da Yahudawan waje, sai suka warware wannan alkawari. Dalilin da Allah ya ce sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah wajen wannan alkawari, yasa Allah ya musu haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace to da bayan sun gudu yanzu gari ya koma da hannun musulmi, ga itatuwansu ga sauran abubuwansu. Musulmi da suka shiga garin kai da bayan sun rufe sauran gidajen nan, itatuwan ma suka ci sarewa suka kwantar da shi, wanda kuma a yaƙi ba a sare itace, sai a bar shi don a amfana da shi. To Allah ya ce sai suka sassare itacen. To shine Allah yake wannan magana, ya ce ma qaqa'atun min linatin, duk abin da kuka sassare kuka yayyanke min linatin ay min shajaratin, na wata itaciya tasu da dibino da itatuwa masu amfani masu ƴaƴa kuka sassare su, aw taraktumuha ko kuma kuka barta qa'imatan tana tsaye ala usuliha akan jijiyoyin ta, ku taɓa ta ba, da wanda kuka sarin da ba wanda kuka sarin ba, kai fa bi iznin la fa bi amrin la, wato da izinin Allah. Eh, Allah ya yarda da wannan aiki da kuka yi, wato don a ga walakancin da aka yi wa kafirin nan, kuma wal yukhziyal fasiqina, don a kaskanta waɗannan fasikai da suka kusa daga alƙawarin Allah da manzo, wato a azabtar da su, a musu kasa kasa har abin da bai kamata ba ma an musu. An sare itatuwan suna kasa saboda a kaskanta su, a walakanta su, a ba su baƙin ciki, in ji Allah. Wal yukhziyal fasiqina, sai ya ce
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Wa ma afa Allahu ala rasulihi, ay wa ma fataha Allahu ala rasulihi, abunda Allah yayi masa yayi buɗi akan manzonsa, ya ɗauki wannan kayan fai'a ya mai da shi hannun manzon Allah. Jama'a, tunda wannan kafirai Yahudawa sun gudu, kenan an gwamza yaƙi? Ba a gwamza ba, ba an yaƙi ba, ba wani sojan manzon Allah da zai ce da ƙarfin sa aka kora. Allah ya ce a'a, huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli kitabi min diyarihim. Allah ne ya jefa musu tsoro suka gudu, Allah ne ya fudda su. To haka Allah yake ce musu wa ma afa Allahu ala rasulihi, duk abin da Allah ya yi buɗi ya ɗauko shi daga hannun kafiran nan ya mai da shi hannun manzon Allah, yau kayan gaba ɗaya ya koma na manzon Allah. Fa ma aujabtum alaihi min khaylin wala rikabi, to ba ku kuka kai masa hari akan dawaki ko kuma raƙuma wala rikabin ko kuma tafiya a ƙafa. Ba ku kuka hau kayan hawa, abun hawa na yaƙi, kuka je kuka kai musu hari kuka kore su ba, ko kun shiga garin da ƙafa ba da abun hawa ba kuka kore su, ba ku yaƙi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To duka irin wannan fa ma awjatu alaihi min khairin wala rikabi walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha'u. Sai dai Allah ne ke taimaka wa manzanninsa, ya ba su ɗaukaka, ya taimaka musu ala man yasha'u, akan wanda ya ga dama minan kuffari daga kafirai, manzon ya samu nasara a kansu. To haka Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walakin Allah yusallitu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai yawan iko ne akan dukkan komai, ba abin da Allah zai iya ya gagare shi, ko kuna ga akwai? Babu. Ga dubiyan da yayi wa kafirai sai ya ce
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم
Na'am.
Wa ma atakum
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce ma afa Allah, abinda Allah ya ɗauko na fai'a, na ganiman fai'an nan, wato ya mai da shi ala rasulihi, akan hannun manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Yau gashi nan ya dawo hannun manzon Allah, babu yaki. Dukkan sa wannan falillahi, na Allah ne. Ku sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ku da hannu a kai, kada ku yi tsammani. Falillahi, dukkan Allah ne, wali rasulihi, na manzon Allah, sai yadda manzon, walin rasuli, na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sai yadda yayi. Ba wanda yake da hannu, ba ni ce yana da kaso, babu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Walin rasuli wa lidil qurba, kuma na ma'abuta kusaci ne, idan akwai makusantansa waɗanda suke fakirai, to su ma za a ba su a cikin wannan abu. Wal dil qurba wal yatama, idan akwai marayu wanda aka kashe iyayen su wajen yaki, ko iyayen suka mutu suka bar su, su ma manzon Allah na tallafa musu, su ma suna da kaso a ciki. Wal masakin, idan akwai miskinai wanda ba su da abun yi, ba su da abin da suke da shi na ci da gida, to su ma manzon Allah yana tallafa musu a cikin kayayyakin ganima in ya samu, to su ma suna da kaso a ciki. Wa bani sabili, kuma hannan ɗan tafarki da ya zo guzurinsa ya ƙare, irin wannan ma manzon Allah na tallafa musu, to shi ma yana da kaso a ciki. Jama'a, ba a sa sojan annabi a ciki ba.
Gaskiya ne.
A ina sojan annabi zai samu a ciki wannan? Sai ya shiga cikin wani irin nau'i. To nan yana da kaso ba dan yayi yaki ba, dan ba shi yayi yaƙin ba, sai dai a sa shi cikin fakirai ko miskinai ko dai makamantansu. To sanan zai iya samu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan jinsi da Allah ya lissafa gaba ɗaya za su samu kaso a ciki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wani sabili, abin da ya sa Allah ya yi wannan kaso maza ya tare, kai la yakuna dulatan, ai kai la yakuna kismatan bainal aghniya minkum, don kada kuɗaɗen da aka samu tarin sunan ya zama an kasa su a tsakanin mawadata daga cikin ku ga waɗanda ba su da komi. Amma inda yaƙi ne, shine bambancin fai'a na ganiman fai'a da kuma bambancin yaƙi. Amma wanda aka je aka gwarza da arna aka ci su da ƙarfin tuwo, su kam amfani kace wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa man sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an wallahu shi ma da ya ce ala kulli shay'in qadir. Saboda tsaban iko, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku sojojin annabi ku sani an da ma ganimtu, duk abin da kuka farauto na gani, gwamza in gwamza na ganima, to shi ba a ce fa lillahi ba, ta ka ce fa anna lillahi khumsahu, a kasa abun biyar, kashi da shi ne khumsi, ku aje huɗu a gefe, kashi ɗayan nan cikin khumsi, ɗaya cikin biyar falillahi walil rasuli wal dhil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil. Kaji kashi ɗaya su aka samu. Don ni da ƙarfi kuka kwata, ko kai miliyoniya ne, nan zaka zo ka tsaya za a baka kai. Malam, ku ji rabo daga Allah. Amma wancan in kana da kuɗi ba za a baka ba. Amma wannan Allah ya ce to tunda ku kuka farauto da ƙarfi, to a raba kashi biyar, Allah da manzo da wannan jinsi a bar musu kashi ɗaya tak. Saura kashi nawa? Kuɗi sai a zo aka kasa sojojin annabi. Nan ba maganan wannan mai kuɗi, wannan ba mai kuɗi ba. Har ma in ka kaje kuma kaje da dokinka, to in an zo kaso, kaso biyu ake baka. Da ce to kai kana da doki ne, to wannan naka na kanka, wannan na doki. Malam, ka ji tsarin yaƙi. Sai dawaki ba a bari su sai an kasa musu. Kamar dawaki irin namu da sojojin mu, kowane doki yana da albashi, ba wani mai ci da shi, albashin sa yake ci da shi. Kowanne haka za a sa hannu a kasa masa albashinsa, a je a saya masa duk abin da yake so. Shi yasa kuke ganin shi bulbul in sojoji sun hau suna koshi. Yan uwa musulmi, to tun dama haka ake wa dawaki. Don haka sai a baka kashi biyu, idan ka je kai ko ba da abun hawa ba, sai a baka kashi ɗaya naka kawai. Wannan shine za a raba muku kashi hudun nan. Amma wancan gaba ɗayansa ba kashi. Allah ce falillahi wal rasuli wal dhil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabili kai la yakuna dulatan bainal aghniya ilaykum. Abin da ya sa wannan, tunda ba ƙarfin ku ba ne, kar ribon ya tsaya a tsakanin mawadata daga cikin ku. Kaga Allah ya ce ga jinsin da za a ba waɗannan. To haka a irin wannan fai'a, Duk abin da manzon Allah ya ga dama ya ɗauka ya baka, kana da magana ne? Kai ka je kai yaƙi. To sai Allah ce wa ma atakumur rasulu min al-fai'i.
Na'am.
Duk abin da manzon Allah ya ɗauka ya baku na wannan fai'a ya ga dama ya baka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala yake fa kuzuhu, ku karɓe shi kawai. Har a ji wani yayi guna guni, Allah ne ya riba da kansa. Sai abin da manzon Allah ya ga dama zai ɗauka ya baka a wannan. Fa kuzuhu wa ma nahakum anhu. Duk abin da manzon Allah ya hana ku daga fai'an nan, dama Allah ya ba shi wuka da nama, ba ku a ciki. To abin da duk ya ɗauka ya ba ku, to shi kenan sai ku karɓa. Abin da kuma ya hana ku a ciki, ko kuna son abun, fanta ku hannu.
Gaskiya ne.
To ina magana wani abu a nan banda fai'a? Eh, ka gani bai kamata Allah ƙari ba kenan ko? Ya ce ma ata kuma rasulu fa kuduhu, abin da manzon Allah ya kawo ku na wani abu daban fa. Fai'a ce ake magana, diryan diryan. Yawa, su malamai sun faɗa wannan, sun faɗa. Ba ma mu kaɗai muka taɓa faɗa ba, malamai ma haka suka faɗa ayan. Wai sababin nuzulin kamar akan wannan fai'an ne ta sauka. Ku je sababin nuzuli ku gani. Eh, na ƙwarai kuwa. Imamu Suyuti na su waye duk. A je a duba za a samu sababbi saukanta saboda fai'a ne. Kuma Qur'ani abin da ya nuna saboda fai'an ta sauko. Wa ma nahakum an fantahu wattaqullaha, ya ku sojojin annabi, ya ku sahabban manzon Allah, ku ji tsoron Allah. Yaya manzon Allah zai ba ku abu ku koma gefe kuna guna guni? Ku ji tsoron Allah fa. Inna Allah shadidul iqab. Allah mai matsananciyar azaba ne. Idan ba ku daina yi wa manzon Allah guno ba, Allah zai azabtar da ku. Sai ya ce,
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Idan manzon Allah ya tashi rabon fai'an nan, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Kuma kar ya manta akwai fakirai waɗanda ba su da komi. Daga ina suka zo? Alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fito da su, aka koro su daga gidajen su a cikin birnin Makka. Kafirai suka koro su, wa amwalihim, suka fidda su daga dukiya da gidaje da kaddarori da suka mallaka, suna kallo suka fito. Malam mutum ya bar gidansa da dukiyarsa, suka koma Madina. Suna da me kenan? Babu komi. To manzon Allah ka ba su a cikin wannan fai'a. Ku mutanen Madina masu dukiya ku yi haƙuri. Ansaru kenan. Kar ku haushi ya kama ku a wannan, kar ku ji damuwan wannan, a taimakawa fakirai nan da aka fidda su daga gidajensu, daga dukiyoyinsu, suka zo yau sun waye gari ba su da komi, suna zaman baki. Sai abin da hali yayi. Hijira dai zuwa Najeriya an san ta. Saboda wannan bala'uka. Allah Ubangiji ya yaye mana, Allah ya yaye mana, Allah ya yaye mana. Ya Zubairu ma ya samu sauƙi. Gashi na ya fara zuwa, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Akwai gwani Gali kuma kwanan nan uwar gida ta haifi Ibrahim. Yanzu kuma ya ce amarya ta haifi Muhammad. Na ce to a iya faɗa wannan nauyi? Ya ce ba komai a faɗa. Na ce to shi kenan. To Allah Ubangiji ya albarkaci Muhammadu, Allah albarkaci Ibrahim. Su uwayen Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Shi uban Allah ya kore masa abin da zai riƙe su, Allah ya masa buɗi. Allah Ubangiji ya mana buɗi, buɗi baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya kuma zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin ukhriju min diyarihim wa amwalihim. An koro su daga gidajen su, an fidda su daga dukiyarsu, sun ce sun haƙura da shi, za su dawo wajen manzon Allah su yi addini. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sun taho ne don su nemi falalan Allah wa ridwana da kuma yardan a samu aljanna. Shine kawai sa suka bar gidajensu, suka bar dukiyarsu, suka dawo wajen manzon Allah cikin birnin Madina, za su nemi aljanna da kuma falalan Allah. A nan din ne kuma Allah ya wadata su yau da kullum, yau da kullum. In ji Allah ridwana ko? Kuma sun zo ne dalili wa yansuruna Allah, don su taimaka wa Allah. Da me za su taimaka? Ai wa yansuruna dinallahi. Dafa wa addinin Allah ya taba. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rasulahu, sun zo su taimaka wa manzon Allah duk inda zai je yaƙi suna kewaye da shi. Kada kawo masa wargi. Malam, kaji abin da suka zo suka yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
wa rasulahu, menene? Ulaika. To irin waɗancan da suka fito suka bar gidajensu, suka bar dukiyoyinsu, suka zo suna wannan aiki na jihadi tare da manzon Allah don musulunci yayi gaba, ulaika humus sadiquna fil iman. Waɗancan su ne masu tabbatar da gaskiya a cikin imaninsu. Sun tsaya kai da fata, malam, sun dafa manzon Allah, addinin musulunci ya ɗaukaka. Yau gashi a Najeriya muna cikin su. Yace:
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم.
Na'am.
يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم.
Na'am.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wannan YouTube ɗin nan kuma da aka buɗe, an ce idan ka shiga YouTube ɗin za ka rubuta Alhassan Lamido. To kuma za ku ga A ya fito. A ɗin shine folder ne ko folder? Folder. A ɗin in ka rubuta sunan za ka A ya fito. A ɗin shine folder. To in ka taɓa nan ne duk karatun yake. Sai ka danna A ɗin. Yawwa, eh? Ka gwada ka gani ko? To duk karatun da aka tura za a same shi a wannan folder ɗin. Eh, da ka rubuta sunan Alhassan Lamido to za ka ga A. To sai ka danna A ɗin. In ka danna A ɗin to shikenan za ka ci samun karatuttuka in suna da yawa. Amin, a baka Qur'ani. Wanda kuma suka yi ta ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Kun ga wato an taimaka wa addinin musulunci. Karatu tun fara farkon karatunmu a nan duk yana ciki. Dan da muka buɗe na nan yau shekara wajen nawa? Eh? To ka gani da wannan na'urori, wannan kyamara tun da aka sayo ta ga ta nan, duk abin da aka an sa an tara a cikin wannan abun nan tun karatunmu na farko. Kun ga yanzu yayi amfani. Yanzu an watsa a duniya. To Allah ya saka jama'a da alheri wanda suka tsaya aka kama wannan abun ya ɗaukaka, Allah Ubangiji ya biya mana gaba ɗaya. Da mu masu karatun da ku masu sauraron, Ubangiji kar ya tabar da mu a duniya da lahira. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kun ga an samu ci gaba, alhamdulillah. Yace wallazina tabawwa'u dara, waɗanda kuma suka ajiye gidaje, mutum ya raba gidansa biyu, ya ce to manzon Allah ga na masu hijira ɗaya, kashi ɗaya. Malam, ka ji abin da suka yi ta yi. Eh, suka yi ta wakafin gidaje, manzon Allah duk masu hijira ka sa su a ciki. Gida ake rabawa biyu fa. Gida ake raba, sai ka raba gidanka biyu, sai ka haƙura da rabi, ka ce manzon Allah ga rabi don Allah. Haka yanzu a ɗaki ɗaya jarabta, Allah ne ya kiyaye, bari da shiru a nan. Yawwa. Eh, haka ne. Haka suka yi. Suka tsatsaga gidajensu suka ajiye, kowa ya kawo manzon Allah ga gidan baki, ga gidan masu hijira, da an koro su daga gidajen nasu, manzon Allah ga gidaje. Haka mutanen Madina suka yi, sai da Allah ya sa musu suna kai al-ansar. Masu taimakawa. Kaji abin da Allah ya sa musu. Suka ba manzon Allah wannan gidaje a riƙa saukar da muhajirina. To wayannan su kuma su ne ƴan Madina. Allah ya ce wal imana, kuma kafin masu hijiran su zo musu wajen, su dama suna da imani da manzon Allah, su musulmi ne masu imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbuna man hajara ilaihim min qablihim, ko ka dama kafin masu hijiran su zo shine min qablihim. Su mu'mine ne masu imani, sai da musulunci, sai da Annabi Muhammad. In ba imani ai ba za a yi haka ba. To yuhibbuna man hajara ilaihim, saboda imanin su suna son duk wanda suka hijira zuwa gare su. Da sun samu masu hijira a magana ta kare, dama sun tanadin gidaje, sun tsara gidajen su, kowa an bayar an yi wakafin sa. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa gare su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wala yajiduna fi sudurihim hajatan, kuma ba sa sa wata buƙata a cikin zukatansu mimma utu, daga abin da aka ba muhajirai. Komi yawansa, mutanen Madina sai su kauda kai kawai. Malam, gani imani, ba sa sa ido, ba sa sa tsammani, ba sa sa buƙata kan abin da ake kawo wa masu hijira. Wala yajidu fi hajatan mimma utu, kai wa yusiruna ala anfusihim.
Idan an kawo wani abu an ba su ma, sai su zaɓi masu hijira a kansu. Sai su ɗan gari ne gabar a baiwa baƙi, mu a bar mu. Sai su zaɓi a ba ɗan hijira fiye da su. Malam, ku ji imani. Allah musu ƙarin bayani, ya ce walau kana bihim khasasa, walau kana bihim hajatan. Ko da suna buƙatar abun haka suke yi. In banda imani ba zai haka. Hai, ai dafka abin.
Gaskiya.
A ƙwarai da gaske. Walau kana bihim khasasa. Kai, Allah ya ce wai wai wa man yuqa shuhha nafsihi. Wanda duk ya daure, ya cije, ya saba wa rowan kansa, ya sakar haƙƙinsa ya ba wani saboda tausaya mishi. Allah ya ce to ko an tsaye da kiyama fa ulaika hum muflihun. Azun yan aljanna.
Gaskiya ne.
Kaji abin da Allah ya ce musu. Amin, albarkar Qur'ani. Yace ko aljanna su ne, ko a lahira su ne yan aljanna.
Gaskiya ne.
Malam, ka ji babban albishir wajen wa'annan.
Yana daidai da sadaka kenan har yanzu ko malam?
Yana daidai da sadaka kai. Habibu, ka zo da ita ne? Eh, to aka ɗauke ka wajen Zamfara na ka je ka koyo babban aiki, Allah bai kudo maka. Albarkar Qur'ani. Eh, bayan ka zo sai ka ji malam yana gida ne?
Ƙwarai kuwa.
To, Allah Ubangiji ya buɗo. Allah ya buɗo maka Alqur'ani. Allah ka buɗa mana. Allah ka buɗa malam, ka ji mazaje.
Wallahi.
Allah ka buɗo mana, Allah ka buɗo mana albarkar Alqur'ani. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yace:
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا، يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Na'am.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا، ربنا إنك رؤوف رحيم.
Jama'a, wannan jinsi da Allah ya gabatar da bayanin su, ai su suka sha wahalan musulunci. Ai ƙwarai kuwa. Allazina taba'uhu fi sa'atil usra. Waɗannan su ne ake kiransu sun bi manzon Allah a zamanin tsanani. Ana kora a gida, ba ma gidan aro, gidanka naka na kanka, ga yana ukhriju min diyarihim. An fito da su. Wa amwalihim, duk aka kore su daga kan dukiyarsu. Ai mana tsanani ya kai tsanani. Kuma suka zo suka yi yaƙi tare da manzon Allah, aka ci Yahudawa da na Bani Nadiri din da na Bani Quraizatan, duk aka gama da su. Aka ji Khaibara, komi yayi daidai, wuri yayi lebur, musulunci ya ɗaukaka. To sai sannan tukun waɗansu kuma suka taso bayan komi ya lafa. Musulunci ya yi ƙarfi, kafirai suna tsoron musulmi. To wallazina ja'u min ba'dihim, wanda kuma suka taso bayan wayannan na farko, wayannan dai kan sabiquna sabiquna.
Gaskiya.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatala, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, amma wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Amma Allah ya ce in an je kiyama darajar wayannan da wayannan ba ɗaya ba ne. Amma dukkan su ɗan aljanna ne, za a ba su aljanna. To su wayannan wallazina ja'u min ba'dihim, wayanda suka zo bayan wayannan sun gama wahala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, yaquluna, to in sun zo me za su yi yanzu? Ga abin da suke faɗa: rabbana ighfir lana, ya Ubangiji mu ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani. Allah, muna roƙonka ka gafarta wa waɗanda suka rigaye mu da imani. Tuni mazaje an tafi lahira, wasu sun yi shahada, wasu kuma sun yi mutuwan gado, sannan waɗannan suka zo. Ka ji abin da ake yi. Wannan tana daga cikin addu'a da ake yi wa mamata. Rabbana ighfir lana, ya Ubangiji mu ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, kuma ka gafarta wa ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da imani. To Allah ka ji. Wala inene, wala taj'al fi qulubina gilla, kuma kar ka sanya wata gilli da hasada min mami lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, domin waɗanda ba su mutum ba, wasu sun zama masu kuɗi. Mu da muka zo daga baya mun samu, sun samu ɗaukaka. Allah, kar ka sa mana gilli daga abin da aka ba su nan. Ya zama yanda suke da shi muka same su da wadatar nan, mu ji kamar mu ne muka wadata da farin ciki.
Farin imani.
Ka ji imani ba? Eh, ƙwarai da gaske. Suka ce Allah, kar ka sa mana gilli a zukatan mu, mu ji haushin abin da suka mallaka, ko mu ji hasada, ko mu ji gilli a zukatan mu. Haka ake so musulmi ya zauna. Abu da ya samu musulmi dan uwanka na alheri, to haka za ka ji.
Gaskiya.
Amma duk in ka ga alheri ya samu musulmi dan uwanka, idon ka na takura, munafiki ne.
Ƙwarai.
Ƙwarai da gaske ma, munafiki kenan a cikin addini.
Me jin haushin Allah ba musulmi dan uwansa. Eh, ƙwarai da gaske. Shine ma'anar hasada, shine ma'anar munafurci, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu, ga waɗanda suka yi imani suka rigaye mun nan, inji waɗannan wanda suka zo daga baya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, innaka lalle kai ra'ufun, kai ne mai tausayin bayi, rahimun, kai ne mai jinƙayin bayi. Malam, ka ji roƙo mai kyau. To duk musulmi ana so ya riƙe wannan addu'a. Sai ya ce
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب، يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا.
Na'am.
وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Jama'a, waɗannan da suka zo daga baya ba su yi ɗabi'a mai kyau ba. Allah ya ce to annabi ka duba, alam tara, baka gani ba, alam tanzur, baka gani ba, annabi sallallahu alaihi wasallam, ila alladhina, zuwa ga waɗanda nafaqu, suka yi munafurci a cikin birnin Madina. Yahudawan da suke aka yi alƙawari da su da kai, an yi alƙawari, suka kulla munafurci, suka haɗa kai da munafukai na waje, Yahudawan waje. Baka ga wayannan mutane ba ya Rasulullahi? Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi, suna faɗa wa ɗan uwansu kafirai waɗanda suke Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasarawa na ƙauyen nan. Suka kulla musu kulli a asirce, manzon Allah bai sani, musulmi ba su sani ba. Suka ce la in ukhrijtum go, lalle idan aka fudda ku a gidajen ku, irin yadda aka yi wa Banin Nadiri, aka kore su, aka rusa gidajensu, kar ku damu, mu muna nan birnin Madina a shirye muke, la nakhrujanna ma'akum, za mu fita tare da ku. Allah ka ji munafiki. La nakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan, daga yanzu ba za mu taimaka wa ɗaya akan ku ba, ba za mu yadda mu taimaka wa annabi da jama'ansa a kanku a zo a kashe ku ba. Abadan suka ce ko har abada. Ku je ku yi harkan ku kai, kar ku da muna nan birnin Madina za mu taimaka muku da ƙarfi. Wala in qutiltum, idan kuma, wa in qutiltum, idan kuma aka yaƙe ku, wato annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabansa za su yaƙe ku, in ji su wayannan munafukai, lanansurannakum, babu shakka za mu taimake ku, za mu taimake ku, mun shirya sosai, kar ma ku yi zaman ku a cikin gidajen ku. Lanansurannakum, Allah ce wallahu yashhadu innahum lakadibuna. Amma fa Allah ya tabbatar a lokacin ma lakadibuna, ƙarya suke. La in ukhriju.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم.
Wala in nasaru.
ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Wala in qutiltum, ya ce menene? Wala in ukhriju ko? La in ukhriju, idan aka fidda ku, Allah ya san ƙarya suke yi. La in ukhriju, idan aka fidda su, la yakhrujuna ma'ahum, ƙarya suke, ba za su bi su fita tare da su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in qutiltum ko? Wala in qutilu, idan kuma aka yaƙe su, la yansurunahum, ƙarya suke, ba za su taimaka musu ba. Kai Allah ya ce kaddara ma wala in nasaruhum, ko da sun taimaka musu, idan an gwamza wannan yaƙi, lai wallunnal adbara, za su juya da baya, za a ci su a yaƙi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu na summa la yunsaruna, sannan ko ba za a taimaka musu ba. Idan haka suka sake suka taimaka waɗanda in za a yaƙe su suka shiga cikin wannan yaƙi, to ƙarya su ta ƙare. Sai ya ce
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Ai maganganun da suke yi ƙarya suke. La'antum, lalle ku mabiyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Sun fi jin tsoron ku a zukatansu fiye da yadda suke jin tsoron Allah, saboda suna ganin takuba a hannun mazaje baraden annabi sallallahu, to tsoron ku suke yi. Wannan maganganun duk ƙarya suke yi.
La antum ashaddu rahmatan fi sudurihim min Allah. Yace zalika bi annahum qaumun la yafqahuna. Su mutane ne waɗanda ba su fahimtar addini, ba su gane gabar, ba su gane yamma. Sai ya ce:
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة، إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر.
Ba'suhum
بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ya la yuqatilunakum jami'an, ba za su iya yaƙan ku jami'an baki ɗaya a haɗe kamar yadda suke faɗa, su je su haɗu da waɗancan su taru ku ɗaya su yaƙe ku, ba za su iya wannan yaƙin ba. Illa fi quran muhassanati, sai dai cikin alƙaryu katangaggu, suna cikin garuruwansu. Yaƙin sunkuru kenan, qitalu, wato qitalu shawari'i kenan, qitalul kar wal far, su je su kai hari su gudu, ko su je su yi ɗan wani abu su gudu. Sai dai irin wannan yaƙi a cikin gidan, a cikin garuruwansu, a cikin gidajen su, amma ba za su iya dunkula ku iya su yaƙe ku ba, in Allah subhanahu wa ta'ala. Illa fi quran hasanatin aw min wara'i judurin, ko kuma bayan ganuwa su muku yaƙin sunkuru, ba zato ba tsammani, amma don su gamu su zo su yaƙe ku ba za su iya ba. To waɗannan ƙabilun da waɗancan da suka ce za su haɗe akan musulmi, kan jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kansu ba a shirye suke ba. Ba'dhum bainahum shadidun, fada a tsakanin su mai tsanani ne. Yanzu ne dai manzon Allah ya zo da musulunci, suke so su haɗu ko za su raunana musulunci, amma su ya su ma asali ba shiri suke yi ba. Ai addinonin zamani kenan. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, wancan da wancan ba sa shiri, amma da an zo zaki ya fito kuma sai a gani a gani. Ko an game ba mai bin wani sallah, sai dai a game a cutar da wani a watsi.
Gaskiya.
In ka gani? In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba'asuhum bainahum shadidun, gaba a tsakanin su mai tsanani ne, in ji Allah. Ta tabuhun jami'an, idan sun game za su cutar da addinin musulunci ko za su cutar da manzon Allah da sabansa, sai kai tsammanin su jami'an a haɗe suke, kansu a haɗe yake. Wa qulubuhum shatta, alhali zukatan su daban-daban ne, kowa ƙungiyoyin su daban-daban ne, in ji Allah. Wa qul zalika bi annahum qaumun la ya'lamuna, la ya'qiluna, wasu mutane ne wanda ba su hankalta, ba su fahimtar addinin musulunci. Sai ya ce:
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
كمثل الذين من قبلهم قريبا، أي مثلهم كمثل الذين من قبلهم قريبا، misalin su kamar misalin waɗannan da suka wuce gabanin su a nan kusa kusa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bala amrihim ko fa zaƙu, suka ɗanɗani, zaƙu wa bala amrihim, suka ɗanɗani musifan al'amarin su da suka game din Allah ya zo ya gama da su. Wa lahum azabun alimun, wato kuma suna da azaba mai raɗaɗi mai ciwon gaske in kiyama ta tsaya. Yace:
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Falamma kafara.
فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله.
Na'am.
إني أخاف الله رب العالمين.
Ai ka masalin shaytani, ai masaluhum, misalin su ka masalin shaytani, kamar misalin shaytan ɗin nan ne, idh qala lil insani kufur, lokacin da ya ce wa mutum kafirta, kai abin da kai dama. Haka yau kafirin Makka ai, dubi yadda ya buga su a Badar, ya ce ku tafi ko inni ma'akum menene su da tawa inni jarun lakum, ku tafi yaƙin nan da manzon da Muhammadu zai yi da ku, ni zan taimake ku, babu yadda za a yi rinjaye ku, wa inni jarun lakum. Suka haɗa irin garken su suka tafi yaƙi da bin kayan faɗan su, suna isa shedan ɗin da ya zuga su sai ya ga mala'iku suna saukowa daga sama, su ko ba su gan su ba. Malam da ya zo ya ga Badar, mala'iku ta ko'ina Allah ya buɗe, wani gun ya ce 3,000, wani gun ya ce 5,000. Shi dai shaidan da ya zo ya ga mala'iku suna saukowa kawai.
Ya ce to ba lafiya. Yana kallon su nakasa ala aqibai, sai ya tsaya, sai ya juya baya. Ya ce bari in gaya muku gaskiya a filin yaƙin nan, inni ara ma la tarawna. Inni mene ne? Inni bari'un. Kai, ku dakata a filin dagan nan. Bayan ya kawo su ya ce ba ni ba ku. Inni ara ma la tarawna, ni na ga abin da ba ku gani ba. Inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah. Duk wanda ya tsaya a gun nan yau ba zai kwashe ba. Kun ga tafiya ta suka ce to sai kun dawo. Nakasa ala aqibai, sai juya bar da wani malam. A Badar nan mala'iku suka sauko suka karkashe su. To shine Allah ya kwatanta wannan. Kamasalin shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara, sai da ya zuga mutum ya kafurta, ya shiga inda ba zai iya fita ba, sai ya ce, ya ce inni bari'un minka. Ka shiga, eh to ni na da zai ba ni ba kai. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin dukkan halitta. Sai ka taho. Malam kan shaytan ya kai shi ya baro, wannan ma shaytan ya kai shi ya baro. Allah ya ce to misalin wayannan kafirin Yahudawa da suka gane baki annabi, kamar dai misalin wayanda shaytan ya kafirta din. Gashi ne ya kai su ya baro. Sai ya ce,
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها.
Wa zalika.
وذلك جزاء الظالمين.
To duk wanda ya kuskura shaytan ya masa haka kuwa, fa kana aqibatuhuma annahuma fin nar. Da shi din da shaytan da ya ɓadda shi, to ƙarshen su ya kasance fin nari, a cikin wuta ne na jahannama in kiyama ta tsaya. Kuma su biyu khalidaini fiha, za su zama madawwama a cikin wuta har abada, in ji Allah. Wa zalika, dama shaytan ya zuga mutane su kafirce wa Allah, su yi wa Annabi Muhammadu irin wannan abu, a je lahira a sa su a wuta za su dawwama, jaza'u zalimina, shine sakamakon azzalimai wanda suka zalunci kansu da. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
To sun ce mana lokaci yayi, mana Idris sai a hakura a dakata a nan duka. Sai in Allah ya kai mu gobe da ikon Allah da kuma yardansa, Allah ya ba mu dama. Jama'a, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro ko ina kuke a duniya, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi kuma ya tara mu a cikin ladan. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Allah muna roƙonka dai wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da ƙasashenmu na Nijar da Kamaru da maƙotanmu Chadin nan dai, duk inda suke, domin rashin lafiyan duk inda ya taso zai game wurin gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ka yaye mana. Allah ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah Ubangiji ka sa mu gama lafiya. Allah ka buɗa mana, ka buɗa mana, ka ba mu lafiya albarka Alƙur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.